Yadda mutuwar wata 'yar TikTok ya tashi hankalin ma'abota dandalin. Tsufan Zamani ya saki waƙar 'yan fim na riƙe aure. A satin nan aka wayi gari da mutuwar ɗaya daga cikin 'yan matan dandalin TikTok da ke raye-raye da kwaikwayon maganganu a dandalin na TikTok mai suna Shatabawa. Wanda wannan mutuwa ba ƙaramin kaɗa cikin 'yan TikTok ɗin da ya ba, inda suka karaɗe dandalin da hotunanta suna haɗawa da waƙoƙi na alhini da masu bidiyo suna nema mata gafara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya Allah, ka ji kan mamata musulmai, ka rahamce su, ka gafarta musu. Ya Allah, ka sa mu cika da kyau da imani. Ya Allah, ka kyautata ƙarshen mu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka dube mu da idon rahama, ya Allah. Ya Allah. Ka ji kan duk wani ɗan uwa musulmai namu, ya Allah. Wallahi ban san Shatu Bawa ba, amma yanzu kawai da na kalla a page ɗin Maina, I was shocked da na kalla. 'Cause 'yar uwarmu ce 'yar TikTok, ya kamata mu gyara yanayin al'amuranmu a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanki Aisha, Allah ya miki rahama, Allah ya kai haske kabarinki. Mu kuma Allah ya kyautata namu ƙarshen. Sai wannan ya zama mana aya, ya zama mana darasi. A koda yaushe mutum ya kamata ya sani zai iya tafiya a kowane irin lokaci. Ka shirya baka shirya ba, mutuwa ba ruwan shi da wannan. Saboda haka mu ringa aikata ayyuka na alkhairi a rayuwarmu.
لنبوئنهم من الجنة.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yau na hau TikTok, na gama posting in videos ina da zan yi, sai ina ta duddubawa, sai ina ga ana ta posting ɗin wata ta rasu wacce ake kira Shatubawa. Ya Ubangijin Allah ya ji kanta, ni ban santa ba, amma 'yar uwarmu ce tana yin TikTok. Allah ka ji kanta da rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ka kai haske kabarinta. Ya Ubangijin Allah, ka sa ta gama da duniya lafiya, ka sa kuma ta yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka ji kanta, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai cikin yan uwanta 'yan TikTok ɗin an samu wasu da ke korafin yaɗa hotunan nata da shiga cikin shafinta ana binciko hotuna da bidiyon ta da bai dace ana yaɗawa ba a lokacin da mamaci ke buƙatar addu'a.
Wallahi mutane muna da matsala, muna da babban matsala. Baiwa Allah ta rasu yau kusan kwana 2 zuwa 3, sai ya ɗora hotunanta da bidiyoyinta kuke, maimakon ku yi mata addu'a. Ba ku san wani hoton da bidiyo ba zai sa a tashe ta. Wannan gatan da za ku yi mata kenan lillahi wa rasuli? Ku a haka kuma masu santa ne? Wannan wace irin rayuwa ce? Ka rasun ma ba a bakka ba, ku batta ta kwanta mana. Haba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai in dai wannan abotacce, to kada Allah ya haɗa mu da irin ku wallahi. Haka kawai.
Ko da yake Shata a cikin 'yan TikTok ta gari ce, domin kaso 90 na bidiyon ta bata bayyana tsiraici ba, domin har da bidiyon ta ma tana karatun Alkur'ani. Amma duk da haka an shiga tashin hankalin ta ya za a rufe shafin nata ya daina aiki, domin in ba a rufe ba har abada duk wanda ya shiga zai ganta tana rawa da waƙe-waƙe. Wannan yasa aka dinga kira ga 'yan TikTok ɗin da a tare a dinga yin reporting ɗin shafinta, wanda kuwa hakan zai sa masu gudanar da TikTok ɗin su rufe shafin nata. Sai dai daga bisani komai na shafin nata ya goge. Yanzu in ka shiga shafin nata babu bidiyo ko ɗaya, an goge su. Wala Allah an samu nasarar shiga wayarta ne aka goge, ko TikTok ɗin ne suka fara ɗaukar matakin ƙorafin da ake kai musu. Daga dandalin Facebook an yi ta rubuce-rubuce akan mutuwar matashiyar kyakkyawa mai ji da zamani da mutuwa ta yau ba zata. Inda Maji Alhajjaj, marubuci kuma producer a Kannywood, shugaban kamfanin Sirrin su Media, ya rubutu kan batun, inda ya rubuta cewa: Mutuwar 'yan rawar TikTok, na ga ana ta neman yanke mata hukunci akan rawa da take yi a TikTok kafin rasuwarta. Ban taɓa ganin bidiyon ta ba, kamar yadda bana goyon bayan rashin kyautawa ga mace ko namiji da ake yi a TikTok. Magana ta gaskiya, rawar fitsara da fitar da tsiraici da ake yi a TikTok ya munana. Haka zalika maganganun batsa da tsagwarar ruwan ashar da ake yi bai kama da aikin 'ya'yan kirki ba. Amma kiyaye shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa abu ne mai kyau. Duk abin da ta aikata mala'iku sun rubuta, kamar yadda suke rubuta namu da muke ra'ayi.
Fatan gamawa lafiya shine babban abin roƙa a wajen Allah, amma yadda zai da bawansa wannan ba hurumin kowa bane. Allah ya sa mu koyi darasi daga rayuwar wasu. Allah ya shirye mu ya tsare mu daga kaucewa tafarkin gaskiya. Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Ya sa masu irin halin da ake ce ta yi kafin rasuwarta su gane su gyara. Shi ko Dr. Salafi ya rubuta cewa mai rawa a TikTok ta mutu. Akwai wata yarinya bazawara ta kware sosai a TikTok, tana rawa da girgiza tana juya mazaunanta yadda ta ga dama a TikTok. Yau mun waye gari ba ta duniya, Allah ya karɓi rayuwarta. Ta mutu ta bar bidiyon rashin albarkar da ta yi a TikTok. Bidiyon zai tabbata a yanar gizo har a tashi duniya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da matan TikTok da sauran masu fitsara a media suka kasa ganewa. Duk wanda aka ɗora shi a yanar gizo ya hau kenan, zai tabbata a intanet har zira a kusa ƙare ga baki ɗaya a doron duniya. Kin zo kina rawa da juya duwawu a TikTok, ba kunya ba tsoron Allah. Shin ba kiya tunanin ƴaƴanki da jikokinki za su zo su gani? Ba kiya tunanin ko a cikin zuri'arki akwai babban malami ko wani babban mutum da zai shahara? Mutuwar wannan 'yar TikTok wa'azi ne da ishara. Gashi yanzu ba za a tuna ta da komai ba sai rawar fitsara. Allah muke roƙo ya yafe mata. Allah ka shiryar da masu fitsara a TikTok. AMB Awal Muhammad Dan Larabawa kuwa jarumi a cikin shirin Daɗin Kowa cewa yayi matan TikTok ga TikTok ga mutuwa. Mutuwa ta shammaci wata baiwa Allah ta rasu ba zato ba tsammani. Sai yanzu ne hankalin dangi da sauran ƴan uwanta ya tashi suke ta neman ya za a rufe akawun ɗinta. Irin wannan ƙoƙarin ya dace a yi tun tana raye. Yanzu da a ce bidiyon na faɗakarwa ko ilmantarwa ne, da sai dai a yi ta bege rashin ta ba tare da dama abin da take yi a cikinsa ba, amma a riƙa yunƙurin goge akawun ɗinta. Wannan darasi ne ga ke da ke raye, kina rawa kina ɗorawa a TikTok ana tafa miki ana jinjina miki, ke kuma kina jin daɗi. Kina ganin kamar abin da yake yi ake miki tafi da jinjina ɗin nan wata burgewa ce. Mutuwa na iya zuwa a kowane lokaci, ko kin shirya ko baki shirya ba. Da fatan Allah ya mata rahama ya gafarta mata kurakuranta. Mu da muke raye, Allah ya sa in tamu ta zo mu cika da imani, ya ba mu ikon gyara kurakuranmu kafin ƙarshen rayuwarmu. Amin. Wannan mawaƙin sufin zamani mai waƙar 'yan lokuta da ya tsokano matan Kannywood har yi musu waƙa mai taken 'yan fim ɗin Hausa ba sa riƙe aure, wanda har ta kai ga matan Kannywood ɗin sun hasala, sun kai ƙarar shi ga hukuma. A yanzu haka yana ci gaba da kammala sharaɗan da aka gindaya masa. Game da muka kawo muku a rahoton da Fim Magazine ta yi kan lamarin, hukumar DSS sun kafa masa sharaɗa da suka haɗa da rubuta saƙon ban haƙuri ga matan Kannywood ɗin, da yin bidiyo ya janye kalamansa. Kana ya waƙa da za ta zama kishiyar wacce ya da fari, wacce za ta nuna 'yan fim ɗin suna zaman aure. Kana da alƙawarin ba zai ƙara yin wata waƙa ko cin zarafin kowane ɗan fim ba a rubuce ga hukumar. Kana hukumar za ta yi musu hukunci don ƙarya da ya yi mata da fari. Tun da fari da Sufin ya yi bidiyon neman afuwar 'yan fim ɗin, ya kuma janye kalamansa, wanda mun kawo muku bidiyon nasa a baya, wanda har a cike su mun taɓa waƙar da zai yi kishiyar wacce ya da farko. Daga baya aika da takardar ban haƙuri ga Mopon, kamar yadda hukumar ta nema. A cikin takardar mai taken takardar neman afuwa, mawaƙin ya yi nadama abin da ya aikata tare da bayyana tubansa. Ya ce ni Sarfilu Umar Zarewa, wanda aka fi sani da Sufin Zamani mai waƙar 'yan lokuta. Ina mai neman afuwar wannan ƙungiya ta Mopon mai albarka bisa kuskuren da ne na yin waƙar da ta ɓata wa 'yan masana'antar Kannywood rai. Allah ya sani ni ban yi wannan waƙa don na ɓata wani ko wata ba, saboda haka ina neman afuwar ku kuma insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Na gode. Baya ga wannan, Sufin da ya ƙoƙarin sa ne ya cika waɗannan sharuɗa, ya rangada waƙar ya kuma yi bidiyon kansa yana bin sabuwar waƙar da ya da ta zama kishiya ga wacce ya yi da fari, inda ya wallafa a shafinsa.
Jaruman fina-finai na Hausa hoho, na tabbatar kuna riko da auren sunna. Assalam salam salam alaikum, ‘yan wasan Hausa gani a gurinku. Da alkhairi na zo gurinku kun ji hoho, zan so ku ban gurin zama mu ɗan tattauna. Da ni da ku fa yanzu babu gaba, faɗa da ku ba za mu ƙara yi ba, ba za a ƙara jin kanmu ma ba hoho, da ni da ku fa sai zaman lumana.
Hausa, 'yan masana'antar fim ɗin Hausa, ta ko'ina fa walla kun yi nisa hoho, sannan kuma kuna riko da auren sunna.
Wasu na ganin mawaƙin ya fusata ne kan ya so Hadiza Gabon amma bata so shi ba, domin har waƙa ya taɓa yi mata akan yana son ta. Maimakon ta amsa soyayyar shi, sai ta masa alheri ta sallame shi. Wanda shine labarin da jaruma Jamila Gamdara ta ba da na Hadiza Gabon har mashin ta siya masa. Inda wasu ke ganin rashin amsar soyayyarsa da Hadiza bata yi ba shine yasa shi yin waƙar cin mutunci ga matan fim ɗin gaba ɗaya.
Ya Hadiza Gabon, sannu Hadiza Gabon, Hadizatul Kubura, sannu Hadiza Gabon. Na da san ki Hadiza Gabon, na ƙaunar ki Hadiza Gabon, ki yarda ki so na Hadiza Gabon, idan kika so na fana ci gari.
Ya kamu da san ki Hadiza Gabon, yana ƙaunar ki Hadiza Gabon. Ki yarda ki so shi Hadiza Gabon, idan kika so shi fa ya ci gari. Ya kamu da san ki Hadiza Gabon, yana ƙaunar ki Hadiza Gabon. Ki yarda ki so shi Hadiza Gabon, idan kika so shi fa ya ci gari.
Salamu alaiki diya ta gari, Hadizatu mai hali na gari, zuma kike kin zarce sukari, fitila kike mai haskaka gari, idan bake babu gari.
Ya kamu